Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ba'd. Farko muna godiya ga Allah Ta'ala da ya kawo mu wannan rana, ranar farin ciki, da kuma taya 'yan uwanmu murna na karuwan aure. Kamar yadda aka yi bayani, yau aka ɗaura auren yaran malaminmu guda biyu, da Ustaza Aisha bintu Nuh da kuma Ustaza Sakina bintu Nuh, tare da angwayensu. Muna roƙon Allah ya sa albarka ciki. Sannan akwai kawunsu kuma, Malam Ibrahim ibn Lawal Funtuwa, shi ma an ɗaura mai aure yau. Sakamakon wayannan aurar taki da aka yi guda uku, aka haɗa wannan umsiyya ta shi'ir domin taya su murna da kuma ‘yan uwa da suke ɗalibai na ilimi a wannan halka ta babban malamin mu kuma babanmu Sheikh Bashir, duka mu taya juna murna. Allah nake roƙo ya taimake mu. To ga mu a cikin farfajiyar shi'ir, wato muna fagen waƙa ne. To maudu'in da aka ce in magana akai akan matsayin waƙa a musulunci. Wannan maudu'in yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda akwai cece-kuce da yawa akai, kuma wasu daga cikin ma'abota ilimi sun zame, sun yi kuskure wajen yin hukunci game da abin da ya shafi waƙa. Wala Allah wannan yana kasancewa ne saboda dalilan da suke cikin fagen suna masu kishiyantan juna, sannan kuma adadinsu yana da yawa ƙwarai da gaske. Wannan zai iya bayuwa idan aka samu misali tangarɗa wajen tattara su, sai mutum ya hukunci da abu ɗaya. Sai dai abin da malam fiqh suka ce, aljam'u aula min at-tarjih, a tattara yafi da a rinjaye da ɓangare akan ɓangare. Ash-shi'r ayyuha al-ikhwa huwa kalamun mawzunun muqaffa, hakaza qala al-udaba. Magana wadda aka sa mata ma'auni, tana da kafiya. Wannan shi ake cewa shi'r. Dan uwansa kuma shine an-nathru. To nasar kuma shine da Hausa muke cewa zube. Waƙa kuma sai a ce mata waƙe. To wannan al'amari na shi'ir ya taso da tun daga asalin zamani ne na da jahiliya kafin zuwa musulunci. Larabawa suna da ɗabi'u daban-daban, masu kyau da marasa kyau. Daga cikin marasa kyau akwai shan giya, akwai alfahari mara kan gado, sannan akwai ƙwace da fashi. Wayannan miyagu ne, miyagun ɗabi'u ne wanda Larabawa suke kai. Sannan suna da ɗabi'u masu kyau kamar karamci da cika alkawari da wafa, rashin mantuwa ga wanda ya ma alheri. Larabawa suna da wannan. To musulunci da ya zo ya ƙarfafa su bisa abin da yake mai kyau, sannan kuma ya hana su abin da yake baya da kyau. Shi yasa ma Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Kaga wannan amrun ne bi al masalih. Sai ce wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Wannan kuma nahyu ne anil mafasid. Kaga abubuwa masu kyau musulunci ya tabbatar da su, abubuwan da suke kuma marasa kyau musulunci ya hana. To daga cikin abubuwan da Larabawa suke alfahari da shi a zamanin da akwai adabi. Kusan rayuwar Larabawa, ko in ce a zamanin da ɗin, rayuwar tasu ta kasu biyu ne. Akwai rayuwarsu ta ijtima'iyya, sannan akwai rayuwarsu kuma ta adabi, ta ilimi za mu ce kenan, da gogewa da iya yi na magana. Kowanne sun goge a ɓangaren. To amma a kowane ɓangare musulunci sai da ya tsokaci, ya hana mara kyau, ya tabbatar da mai kyau. To daga cikin abubuwan da Larabawa suke yi kuma suka shahara da shi, suke alfahari da shi, akwai shi'ir, shine waƙa. Ina fata an gane. To musulunci ya bayyana ra'ayin shi da matsayin shi akan waƙa. Domin muna da sura kacokal daga cikin surorin Alkur'ani, suratul Shu'ara. Ash-shu'ara jam'u ne na ash-sha'ir. Ash-sha'ir kuma shine allazi yaqridu ash-shi'ra bi saliqatihi wa tabi'atihi. Sha'ir kenan, wanda da kanshi yake kirkiro shi'ir, yana magana da ra'ayin shi kuma. Ina fata an gane.
Ubangiji ta'ala a ƙarshen suratul Shu'ara yayi bayani game da shi'ar. Wayannan ayoyin su zan karanta, zan fassara insha Allah, sai abin da ba zai ɗan yi nisa ba wajen shaida sai mu kawo cikin ko maganganun malamai ko kuma ko hadisi. Allah subhanahu wataala ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai Allah ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathira wantasaru min ba'di ma zulimu fasaya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wannan siyakin zan fassara. Allah ya ce washu'ara'u, kuma mawaka, jam'u sha'ir, yattabi'uhumul ghawun. Al-ghawun su ne ad-dullal azzalun 'anil haqq, wanda suke karkacewa akan gaskiya, sai mu ce wawaye batattu. Allah ya ce mawaƙan da wawaye batattu suke bin su. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa wayannan shu'ara din da Allah ya ce al-ghawun ne suke bin su, ya ce la shakka annahum ghawuna bi anfusihim. Yace domin mutanen da aka ce wawaye ke bin su ya nuna su ma su waye, su wawaye ne laziman. An fahimta? Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya allala wato jumlolin da wasu illoli guda biyu. Yace alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka gani ba lallai su a cikin kowane kwari suna dumaucewa. Ay yahimuna fi kulli wadin la yastaqiruna ala haqqin, imma tajiduhum ghalin aw mufritin, ko su wuce iyaka ko kuma su sakaci, amma dai ba su da matabbata guda ɗaya. Allah ce a kowane kwari zaka ga suna faganniya, ba su da me, ba su da mustaqar, a ɗimauce suke, ba su da taswiya, ba su tace komai. Hadhi illa wal illa thaniya, Allah ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna kuma faɗin abin da ba su aikata. Ka ƙarya suke kenan, li'annahum kadhabun. Daka illan da yasa Allah ya ce su wawaye ne, da lazumin maganan da muka kana Imam Qurtubi, kuma wawaye ke bin su saboda suna da matsala guda matsala ko suna da matsala guda biyu. Matsala ta farko, ba su da tasbiya, ba su tacewa, a bige suke, kowane tarkace tattarawa suke suna sakowa cikin al'amuransu. Na biyu kuma suna da ƙarya, abin da suke faɗa ba shine suke aikatawa. Kun fahimta? To wannan su ne kashin farko na shu'ara. Sai Allah ya ce illal ladhina amanu, sai dai fa waɗanda suka imani, su waɗannan ba gawun ba ne, kuma la yattabi'uhumul gawun, ma wawaye ba sa bin su, kuma su ba wawaye ba ne. Allah ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihat, sai dai wanda suka yi imani cikin suwa, cikin shu'ara din, wa amilus salihat, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, sannan wa zakarullaha kathira, suka ambaci Allah da yawa, wantasaru, kuma suka yi ramuwa, min ba'di ma zulimu, bayan an riga an zalunce su, suka rama billati hiya hasan, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun, da sannu wanda suke azzalimai, ana nufin mushrikai kenan, za su san wato wani makoma za su koma wanda yake mummuna. Wannan su ne sinfi na biyu. Ubangiji ta'ala a cikin wannan majmu'ar siyaƙin na wa'annan ayoyin ya kasa mawaƙa kashi biyu. As-sinful awwal al-ghawun, as-sinful sani al-mu'minun. Ghawun su ne batattu, kuma batattu ke bin su. Me illan su? Na farko, ba sa tacewa, su waƙa kawai suke da ka. Zaka iya samu a cikin waƙoƙinsu akwai shirka a ciki, zaka iya samu akwai zage-zage a ciki, akwai rashin mutunci, akwai cin mutunci, akwai aibanta mutane. Sannan kuma na biyu, suna da ƙarya. Duk alfahari zaka iya samu suna yi, mu ne kaza, mu ne kaza, alhalin kuma duk ƙarya ne, ba haka ba ne. Ubangiji ta'ala ya zarge su da wayannan illolin guda biyu. An fahimta?
To sai sunfi na biyu kuma su ne almu'minun, mummunai. Allah ya ce illazina amanu wa amilus salihat a cikin su ko? To wannan gabar za ta nuna maka cewa su wayancan algawun ɗin kenan su ba mummunai ba ne ba. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce algawun wa shu'ara, shu'ara da ake nufi a nan suka ce almushrikun ne, shu'ara'ul mushrikin ake nufi, mawaka amma na mushrikai. Saboda kashi na biyun Allah ya siffanta su da imani, wayancan kafirai ne su. Da haka wani ya zo ya ce maka ai Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun, sai mu ce suwa a ciki? Shu'ara din ma kashi biyu ne, akwai kafirai akwai musulmai. Kafiran ne ma Allah ya tuhume su da wancan. An fahimci wannan? Sannan su kuma sun fi na biyun Allah ya yabe su da imani da aiki na ƙwarai. Wannan ke nuna cewa ba a so mutum shi'ar ya mai tasiri. Abin da ake nufi ya mai tasiri ta yanda zai hana shi addini. Kuna tare da ni kuwa? Ma'ana kar wani ya ce shi sha'ir ne, ba shi ba Ustaz ba ne, baya riko da sunna, ba ruwan shi da aqida mai kyau, baya karatun Qur'ani, bai san fiqhu ba, bai san sallah da salati ba. Ba a yarda da wannan ba a musulunci. Domin in an ɗauki shi'ir a matsayin fanni ne kawai, to ai funun na ilimi a addinance to kashi biyu ne, akwai ulumul ghaya, akwai ulumul ala. To shi shi'ir za a sa cikin ulumul ala ne, ilmomi ne za su taimaka maka wajen fahimtar addini. Su ba ilmomi ba ne masu cin gashin kansu da za su hana ka fahimtar me addini. Ina fata an gane. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu al-Bukhari wa Muslim, manzon Allah ya ce la an yamtali a jawfu ahadikum qayhan khairul lahu min an yamtali shi'ran. Da ɗayan ku ya cika cikinsa da waƙa, gwara ya cika cikinsa da amai. Wannan hadisin wasu sun kasa fahimtar shi kuma sun mai fasara mara kyau. Amma al-muhaqqiqun cikin malamai kamar irin sahibul al-Fath al-Bari shine Ibn Hajar da wani su kal Imam Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan suka ce hakikanin yadda al'amarin yake, ana nufin mutumin da ba ruwan shi da addini, shi dan waƙa ne kawai. Wasu akwai irin wayannan wanda su ba ruwan su, za ga wandan su a take, sun aske gemu, sai ka same su ma da su da yan bid'a ko kafirai ma suna nema su ɗabi'antu da irin ɗabi'un kafirai. Akwai irin su. To wayannan su ne annabi ya ce to da ka yi waƙa irin na wayannan ka lalace, gwara a ce amai ne ma a cikin cikinka. Kun fahimta? Sai dai wannan hadisin yana nuna mummunan ɗabi'a ce ta janyo aka siffanta su da haka. Allah ya taimake mu. In ba ko haka ba, ai akwai hadisi wanda At-Tabarani ya rawaito shi da waninsa, Sheikh Albani ya inganta cikin Sahiha. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Aisha, an tambaye shi game da shi'ir, sai ya ce ash-shi'ru kalamun hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabih. Yace waƙa ai magana ce, ma'ana kalkalam kenan. Dama mun ce akwai an-nasr, akwai ash-shi'r. Kalam din yake nufi yana nufin kalamul Mansur, kaman zube kenan, kamar yadda kake magana kawai yau da kullum, kai mai kyau shikenan. Ya allazina amanu taqullaha qulu qawlan sadida, hatta fi shi'r. Annabi ya ce waƙa da aka tambaye shi ce waƙa ai magana ce, kamar magana ce, hasanuhu hasanu wa qabihu qabih, hadi qa'ida. Mai kyan shi mai kyau ne, mara kyan shi kuma mara kyau ne. Da haka wannan hadisin shine ma zai fassara mana wancan aya cewa akwai algawuna, akwai almu'minun. Da haka algawun su ne waɗanda suke yin qabih kenan ko? Sannan almu'minuna kuma su ne suke yin mai hasanun. Ma almulahaza cewa shi'ir fanni ne wanda yake taimakawa mutum wajen fahimtar addini, shi ba gaya ba ne, shi ala. An fahimta ko? Kada ya zama na cewa gaba ɗaya baka karatun tauhidi, baka hadisi, baka fiqh, sai dai kawai waƙa. Sannan daga cikin fa'idan waƙa wanda yake mai kyau ɗin, kaga zai taimaka maka wajen tattara ma'lumat, tunda karanta abu a cikin shi'ar ya fi sauƙi fiye da karanta shi a cikin mai nasar. Domin shi'ar zai iya tara maka shafi uku ko huɗu a baiti ɗaya ko baiti biyu, khalas ka hadace. An fahimta? Sannan kuma yanzu nan zaka iya halatto da abu duk nisan shi idan ka haddace shi a cikin waƙa. A ƙarƙashin shi'ir ne ake manzumat ilmiya, kamar irin su baiquniya, irin su qawaid fiqhiyya, irin su Alfiya Ibn Malik, irin su Alfiyatul Hadith na Imam Suyuti, al-Imam al-Iraqi qablahu, da ire-iren wannan duka a shi'ir ne ai. Duk dai wani waƙe da za a yi, har ma na Hausan da aka faɗa ɗazu malam Sagire magana, dukkan su An fahimta? Duk dai a ƙarƙashi in ka duba ta hanyar waƙa ne ake shigar da wato wa'annan abubuwa. Ashe shi'ir yana da fa'ida ƙwarai da gaske, zai taimaka. Yana ma daga cikin abin da zai ƙara wa ɗalibi ƙarfi na lugha da kuma ƙarfi na ilimi ba tare da tsoro ba idan yana haddace wato shi'ir kenan. Sannan idan mutum yana so ya zama sha'ir, ya zai yi? Wata hanya zai bi? Hanyar da zai bi mafi sauƙi shine ya zamo ɗalibi mai ƙoƙari wajen hadda na shi'ir, yani shi'ir shu'ara kenan, haddace ƙasa'id masu muhimmanci, amma ya zamo a gaban malami yana jin haddan, yana fassara mai, kuma ya haddace da yawa sosai. Idan mutum yana yawan haddan shi'ir, to zai zamo sha'ir. Amma idan mutum bai son hadda, yana son hutawa, to zai wuya zama sha'ir, sai dai ya taka maka ne. Kuma an fi so mutum in zai yi shi'ir ya zamo yana yin shi'ir ne bi qaridatihi wa tabi'atihi, da yana ƙoƙarin fito da ilimin da ke cikin zuciyarsa da ƙwaƙwalwansa da fahimtansa wajen yin waƙan yafi. Kar ya riƙa ɗauko waƙan wasu ya canza sunan wa'annan masu waƙan ya sa sunan shi. Wannan kaga zai zama ka sarika, bal arahu sarika ko da wannan ai kaman sata ne, ko kuma a kira shi ma satan ko, tunda wani ne yayi sai ka ɗauka kai, kaga wannan ba zai ba da ma'ana ba. Daka kuma rashin karatun ne da haddan shi yasa kake mutum zai yi rauni ya kasa har ya je ɗauki waƙan wasu. Allah ya sa mu dace. Akwai wasu baitoci da na yi su, ina so in karanta su, sun ƙunshi wa'annan ma'anonin da nake magana, kuma na ji an ce wani daga cikin 'yan uwa shabab zai karanta su. In ya karanta, kun ga na fassara shi kenan. Wannan baitocin sun zo ne a cikin wata kasida tawa mai suna Ash-shi'ru Yajma'una. Wannan kasidar na yi ta ne saboda munasaban auren wani daga cikin 'yan uwa, Abdul Malik, da ya aure a cikin garin nan, sai aka haɗa umsiya shi'riyya a wata ƙa'a can wajen masallacin musabaƙan nan. Sai aka gayyace ni ma aka sa ni ciki. Da haka a ciki na yabe shi da wasu baitoci. Daga cikin mafi kyawun baitocin da na yabe shi da su, nake cewa: ya ba'ala Zainaba, ya mahbuba Zainabatin, anta al-arisu aw anta al-arusu li hadha al-yawmi kal hulumi. Lokacin da aka gayyato shi aka ce ya zo ya bayanin godiya, tunda shine ango kuma saboda shi muka taru, aka ce bayanin godiya game da wanda suka yi musharaka. Yayi godiya, yayi addu'a, yayi godiya ga Allah, yayi addu'a ga ƴan uwa. Yace amma ba waƙar da ta fi burge shi a cikin wannan umsiyar gaba ɗaya irin wannan baitin, ko kuma a cikin baitoci ba irin baitin da ya fi burge shi irin wannan baiti da aka kawo, ya ba'ala Zainaba, ya mahbuba Zainaba ce. Shine yan uwa suka ce eh mana, saboda an koda ka a ciki ba. Eh, shi wato mata ita sunanta Zainab, Allah ya musu albarka. To a cikin kasidar farko abin da na tashi da shi wa'annan baitocin, saboda daman maudu'in kasidar akan shi'ir shi'ir nace al-shi'ru yajma'una, nake cewa wash-shi'ru fannun li harfi ad-dad dhu wazanin wa muthmiru al-fahmi lil a'rabi wal 'ajami, wash-shi'ru yujizu tul al-'ilmi mundabitun wa yushilu as-sa'ba lil qurra'i lil himami, والشعر حق ورب الناس موهبة، ليس التكلف أو كالنقل بالقلم، من يقرد الشعر فلتقرد سجيته، تحكي تماما كلام القلب بالكلم، من يوهب الشعر فليشكر لواهبه رب الخلائق والوهاب ذي النعم. Nace waƙa fanni ne li harfi dad, wato waƙa wani fanni ne da ke ba da gudunmuwa akan harfin dad. Wato wannan kinaya ne na lugha arabiyya. Suka ce mata lughatu dad kawai gaba ɗaya, saboda ai kana nabi sallallahu alaihi wasallam afsahu man nataqa bid dad, hadi hikima. Sannan nace zuwazan ma'abucin ma'auni ne. Sannan wa muthmirul faham, yana ba da 'ya'yan itace da fa'ida, yana fa'idantar da fahimta lil a'rabi wal ajami, da larabawa suna amfanuwa da shi'ir. Mu ma ajama wanda ba larabawa ba, shi'ir yana mai Yana amfanar da mu. Wa yushilu sa'ba lil qurra ulil himami. Sannan yana sauƙaƙa wato abin da yake wahala ga masu karatu ma abota himma. Sannan na ce wa shi'ru haqqun wa rabbin nasi mawhibatun. Waƙa da gaske ne, ba ƙarya ba ne, kuma na rantsi da Allah baiwa ne. Kar wani ya zo ya ce shi sha'ir ne, ya bari mutane su kira shi sha'ir. Sai ka tumbatsa, sai ka cika ka batse. Kuma kawai ne ya ce ƙarya ne, ba ƙarya ba ne. Wallahi shi'ir gaskiya ne, baiwa ne. Dan su malaman Larabci, wa khasatan malaman shi'ir din, sun ce 70% muhiba ce, baiwa ne. Akwai mutumin da ya yi karatun lugha, wani doktor ne, wani farfesa ne ma, amma la ya da shi'ir, bai iyawa. To amma sai kaga wani ɗalibin shi wanda shi ya karantar da shi, amma kuma kaga yana bubbugo da waƙa. Baiwa ne. An fahimta ko? Daka in ka ga wani mutum ya zamo sha'ir, to ka sa rai cewa Allah ne ya bashi wannan baiwan, kamar yadda yake azurta masu dukiya da dukiya. Sai nake cewa laisa takallufa a wannan nuskar kenan, kuma na fi santa, laisa takallufa aukan naqli bil qalami. Wato waƙa ba kirkirowa ba ne. At takalluf shine ka tsananta, ka takura kanka, ka matsa sosai, ka ce dole baka zama mawaki ba sai kayi waƙa. Ko kuma an naqal bil qalam. An naqal bil qalam shine mutum ya riƙa ɗauko waƙoƙin wasu yana rubutawa kuma yana cewa shi yayi. Almutashabbi'u bima lam yu'ta kenan, kalabisi thawbai zurin. Mutumin da ya me zace ya koshi da abin da ba a bashi ba, kamar mutumin da ya sa, kamar mutanen da suke sa tufafin ƙarya ne. Daka babu kyau ka ɗauki abin da ba naka ba. An fahimta ko? Ka saba da ƙoƙari. Shi yasa in lokaci bai yi ba, ci gaba da hadda da lizimtan malamai da san shi'ir din da ƙoƙarin kwatantawa kana gabatarwa. Kuma ka ɗauki shawarar Sheikh Albani rahimahullah da ya ce ij'al bahsaka fi durj, wa ana aqulu laka ij'al shi'raka fi durj. In kai shi'ir ka sa shi a loka, kar kai saurin fitar da shi, ka mika shi wajen malamin ka ya sati ya wata ma, shi ya comment akai, ya ce me, ya faɗi ra'ayin shi akan shi'ir din. To Allah ya yarda in ka ci gaba da haka zaka kai labari. Wani ya ɗauki shi'ir na wani ya goge sunan shi, ya sa nashi, ya sa sunan shi, ya tafi garin su yana yaɗawa, ya ce ai waƙan shi ne. Sai wani ɗalibi kawai shi ma ya je ya samu wannan waƙa, kasidar ta wannan malamin ko ta wannan sha'ir ɗin mai shi'ir, sai ga ai ga wanda yayi. Sai ya je kawai ya sami shi wanda ya raba wancan waƙan, ya ce mai to ga ka ce kuma naka ne, kuma ga shi wani ga wanda yayi shine. Sai ya rude kuma ya ce ai shi yayi. A ƙarshe shi a tunanin shi, tunda ya tashi daga wani gari ya kuma wani gari, kamar waƙan ba za ta mai ko sata za mu ce ko satan ba za ta tashi ba. To kuwa, to amma ƙarshe ta tashi. Kun ga bambancin waƙa ko da sauran al'amura. Idan mutum ya yi waƙa, ya yi shi'ar kuma nashi ne, to wani na karantawa za a gane cewa ba nashi ba ne. Ku lura da wannan, lallai a kula, saboda ita waƙan wanda ya yi ta tashi shi shi kaɗai, kowa da waƙan shi. Da aka a yi ƙoƙari, nan ɗalibai ne a gabana ‘yan uwa, a yi ƙoƙari da akwai masu ra'ayi. Kuma na san wannan karatuka da kuka ji yara na ta yi da wanda za a yi nan gaba duk zai ƙara caza ku, ku ji cewa kuna so ku yi shi'ir ko? To ku yi hadda, ku yi karatu a wajen malamai na shi'ir ɗin. Allah ya taimake mu. Sai ni ce man ya qaridu shi'ra faltaqrid sajiyatu. Sajiya ita ce tabi'a. Duk wanda yake so ya yi shi'ir, ya yi ƙoƙari ɗabi'arsa ta riƙa mai waƙa, ya riƙa fitar da abin da ke cikin cikinsa, domin ita ɗabi'a ita ce za ta fitar da, za ta yi maka hika tuhki tamaman kalamal qalbi bil kalim, za ta fitar mana da magana da ke cikin zuci. Sai na ce man yuhabu shi'r, duk wanda aka mai baiwa, Allah ya bashi, tunda mun ce baiwa ce, muhiba ce, Allah ya bashi baiwan shi'r, falyashkur li wahibihi, to ya gode wa Allah mai wanda ya mai baiwa. Duk wanda ya ga ya iya waƙa, to kawai ya ce Allah ya gode, ya gode wa Allah, falyashkur, saboda wannan wata baiwa ce. Rabbil khalaiqi wal wahabi dhin ni'am. To Allah ka ƙara mana cikin ni'imarka. Ina fata da wayannan takaitaccen kalmomi, lura da lokaci, na faɗi wani abu a cikin nasihata ko kuma makalata. Khulasatul qawl, abin da magana take kunsa shine waƙa ya halatta matuƙar ba zai zamo barna ba ne a cikin waƙan, kamar yadda Allah ya tuhumi masu haka, kuma matuƙar ba za ka fifita shi akan ilimi na addini ba umuman.
Abin da nake nufi, kar ka zamo ka wofinta daga shari'a da tauhidi da aƙida sai dai waƙa kawai, kar ka zama waƙa. Kuma ma in zaka shagaltu da waƙan, na fi so ma ka saba da waƙoƙi wanda suke da alaƙa da addini. Me yasa? Saboda Allah ya ce ilal ladina amanu wa amilu salihat wa zakarullah. Wasu suna ɗaukan cewa wa zakarullah ɗin wai khariji shi'r, hatta fi shi'r. Idan mutum ya kwankwada addini, ya jiku da addini, idan ya waƙa zaka riƙa jin kamshin addini a cikin wakan shi. Duk baiti ɗaya biyu sai ka riƙa jin tauhidi a ciki, ko ya so ko bai so ba, aqida sai ta yi tasiri a cikin wakan shi. To wannan yana da amfani, ba kamar yadda wasu suka ɗauka cewa ai ba wai adabi na waƙa bai da alaka da addini, kar a zo a sako adabin addini a cikin. Har ma a jami'o'i za ga an ce wannan lugawiyun ne, wannan islamiyun. Irin wayannan abubuwan duk ba su dace ba. Mu islamiyun su ne lugawiyun, lugawiyun ɗin ma su ne islamiyun, saboda masu addini su za su taimaki addini da ilimin lugha ma za su yi amfani da shi, masu lugha ma za su taimaki addini da ilimin shari'a, sun san lugha. Haka ake yi. Amma mutum ya ce bai san komai, mai addini bai san lugha ba, a cikinsa akwai shi'ar, ai kaga akwai khalal a ciki. To haka kuma dan lugha bai san addini ba, akwai shari'a a ciki, ai yayi asara sosai. Da haka ina fata wannan zai taimaka mana wajen mai da hankali sosai, a yi karatu sosai kuma a dage sosai sosai. Allah nake roƙo ya taimake mu kuma ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani, sannan ya saka wa malamanmu da alkhairi. A nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khair.